An tabbatarwa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da kujerar ɗan takarar gwamnan jiha a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027 a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan tabbacin ya fito ne daga bakin shugaban kwamitin zaɓen fitar da 'yan takarar kujerar gwamna da aka turo a jihar nan daga headquarter jam'iyyar APC da ke garin Abuja, Alhaji Abdulmalik Mahmud, domin gudanar da zaɓen. Bukin da ya samu halarcin dubban 'ya'yan jam'iyyar APC ciki da wajen ƙasar nan da kuma ƙananan hukumomi 21 da ke jihar nan ya gudana ne a filin wasanni na Haliru Abdu da ke cikin garin Birnin Kebbi a ranar Alhamis. Ga dai ƙarin bayanin mai girma gwamna.
Da farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu wannan damar ta mu haɗu wannan farfajiya ta Haliru Abdu, ba saboda kuɗi ba, saboda a zo a yi a Congress. Kuma mutane mu na APC 'yan jihar Kebbi sun yarda a yi affirmation, ba saboda kowa ba, saboda da yake ni kaɗai ne a ɗan takara. Kuma muna musu godiya, kuma na ƙara gode ma shugabanninmu, musamman gwamnonin da suka yi a mulki a wannan jiha. Da dai sauran dukkan jama'a shugabanni na fati na ko'ina da suka zo wannan wurin. Zan yi amfani da wannan damar in gode muku bisa ga wannan affirmation da ake yi, wanda an aiko shugabanni daga Abuja ƙarƙashin jagorancin His Excellency Abdulmalik Mahmud da sauran makarabai waɗanda suka zo domin a yi wannan taron. Kuma waɗanda suka zo sun ga cewa APC a jihar Kebbi sun ce matsabinsa ɗaya. Mutanenmu na APC da ma mutanenmu na Kebbi sun auna sun gani, sun ga cewa APC ba ta ɓata musu lokaci ba. APC ta taka rawar gani daga sama har ƙasa. Shi yasa sun ka zo gaba ɗaya sun ka ce mun amince Ƙaura ka koma karo na biyu. Kamar yadda sun ka amince da shugabanmu, jagoranmu, President Bola Ahmed Tinubu, shi ma ya koma karo na biyu.
Da yake gabatar da takardar shaidar zama ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shugaban zaɓen wanda aka turo daga headquarter jam'iyyar APC ta Abuja, Alhaji Abdulmalik Muhammad, ya yi nasa jawabi kamar haka.
Mu tambaye ku mutanen ƙananan hukumomi 21 da kuka wakilci miliyoyin mutane da suka zo, zan tambaye ku, amince da Ƙaura ya koma na biyu? Kun amince? Kun ce da kun amince? Wayancan ba ku daga hannu ba, kun amince? Shi ke nan, kun amince. Mun gode muku, Allah aka sake tunatar da akwai mazaɓun kansiloli 225, duka sun yi an wakilce su a nan. Saboda haka kun amince? Idan kun yarda, zan miƙa wa gwamna satifiket ɗin komawa. Kafin nan zan ɗaga hannun shi. Amince? Kun ce da kun amince? Wayancan ba ku ɗaga hannu ba, kun amince?
A nasa jawabi a wurin taron, shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Abubakar Kana Zuru Shatiman Manga, ya ce dukkan mazaɓun jihar Kebbi 225 sun amince da gwamna Nasir Idris ba tare da wata jayayya ba. Alhaji Kana Zuru ya ci gaba da cewa.
Shekara ɗaya da ya wuce, Mun taru a wannan hili wanda mutane mazaɓa 225 a jihar Kebbi suka taru a wannan wuri. Wanda ke girma gwamna, muna da ruwa 3,074 a jihar Kebbi. Mun taru wanga hili, suka ce sun amince da kai ka sake dawowa, suna neman ka don ka tsaya takara. Haka ne? Haka ne? Da amincewar ku. To yau mai girma gwamna, ga Allah ya kawo gwamna ga mutanenka. Da amincewa ku ne muka ce Ƙaura ya dawo? Da amincewa ku ne?
Ƙarshen rahoton kenan daga filin wasanni na Haliru Abdu, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.